Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 50, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Edit yake so ya zaɓa tsakanin waɗannan fasahohi. Za ka iya cewa akwai ma wata magana da Dylas ya gaya masa. Duk wata fasaha wacce ta bayyana sau biyu, to fa akwai sama da kaso 99% na yiwuwar idan fa ta ɓace ba za ta ƙara dawowa ba. Gwanda ma wacce ta bayyana sau ɗaya, wataƙila akwai kusan kaso 50 na yiwuwar za ta iya ƙara dawowa. To amma sau biyu, kawai Immortal Dice za ta fahimci cewa kai fa ba ka son wannan fasaha ne har abada, kuma ba za ta ƙara turo ma ba ko da ku ka roƙa. Wannan ne lokaci na biyu da fasahar Mind Read ta bayyana. Kuma akwai matuƙar yiwuwar wannan ne lokaci na ƙarshe da zai samu dama a kaf tsawon rayuwarsa ya zaɓi wannan fasaha, ko dai yanzu ne ko kuma kawai ya haƙura da ita. Tabbas fasaha ta thought implant wadda zai dinga yankar tunani yana haɗa shi yana sa a cikin zukatan maƙiyansa, fasaha ce wadda a bayyane yanayin ƙarfinta da yanayin aikinta har ta ɗan fi fasahar Mind Read ƙarfi. To amma kuma tunda wannan ne lokaci na farko da ta bayyana, akwai yiwuwar ta ƙara bayyana. Daɗin daɗa akwai wannan fasaha ta telepathic relay wadda zai iya tura saƙo. A zahiri a kan kanta wannan fasaha ba ta kama da zai ma iya zaɓar ta ba, ba ta da irin ƙarfi na raguwa. To amma kuma ka yi tunani, idan ya ɗauko amfanin da wannan fasaha take da shi, ya haɗa ta da fasaharsa ta mutum-mutumi na clone messenger wanda zai iya aika nesa, sakamakon da za su bayar ba ƙaramin ƙarfi ba ne. Kuma wannan yana daga cikin amfaninnika na samun sama da classification guda ɗaya. Daga abin da ya karanta a littafin ya fahimci cewa mafiya yawa na mutanen da suke da classification biyu, taimakekeniya classification ɗin suke da juna su ƙara masu ƙarfi. Yana daga cikin ma zaɓin da Dallas ya gaya masa mutane suna amfani da shi wajen zaɓar kwantiragi. Mutumin da dama can ya sami classification wanda yake na walƙiya, idan ya tashi neman kwantiragi sai kaga ya je ya samo kwantiragi ta iska. Haɗa waɗannan abubuwan guda biyu sai ka tarar ya ƙara wa walƙiyar tasa ƙarfi, tunda yake iska za ta iya juyawa ta ƙara wa walƙiya ƙarfi. Shi ma yanzu zai iya amfani da fasaharsa ta classification ta cloning da yake samar da mutum-mutumi da kuma ta psychomancy. To amma kuma dai duk da haka za ka iya cewa an bar gini tun ran zane. Tunani ya ƙara ja. Yanzu dai fasaha nan ta telepathic relay lalle Edit baya ƙoƙarin zaɓar ta. Bayan ɗan lokaci sai Edit ya dawo kan fasahar Mind Shield. Fasahar nan ta Mind Shield fasaha ce ta kariya. A halin yanzu da ya fahimci yanayin sharri da fasahar harin tunani take da shi, lallai hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba, ya zama kwata-kwata ba shi da wata kariya da zai kare kansa. Da ma a ce bai sani ba ne, to da sai ya ci gaba da bacci hankalinsa kwance, wataƙila ma yana tunani shi babban ma'aboci izza ne. To amma halin yanzu da ya riga ya san cewa ƙwaƙwalwarsa fa tsirara take, ba ta da wata kariya. Ɗan ƙaramin ma'aboci classification na psychomancer zai iya dukan tunaninsa ya sumar da shi, kuma kafin ya farfaɗo, in ma sata ce ya masa sata, in ma illa ce ya masa, ya kuma gudu, ba ma lallai ya gan shi ba. Tabbas za ka iya cewa hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba idan dai bai samu wata 'yar kariya da zai ɗan kare ƙwaƙwalwarsa ba. Musamman fa bayan ganin wancan kariya da Dallas yake da ita mai riɓi uku. Za ka iya cewa tun da shi Dallas ba ma'aboci classification ba ne ba na psychomancer, ya riga ya samar da wannan kariya ce ta ƙwaƙwalwa saboda kawai ya kare kansa daga masu classification ɗin. Kuma hakan yake nuna dole ne akwai wasu hanyoyi da za a iya samun wannan classification ɗin, da za a iya samun wannan fasahar Ko da a ce ba ta hanyar samunsa ta classification ba. Wato zuwa yanzu Edad ya fahimci cewa in dai fasaha ce ya ganta, to fa ɗayan biyu ne. Ko dai wannan fasahar ta samo asali ne daga cikin classification, kamar shi yanzu tasa wannan ta kariyar ta ƙwaƙwalwa ta samo asali ne daga cikin classification ɗinsa. To amma a bayyane yake Dallas ba shi da wannan classification ɗin. Inda yana da shi, da yanzu ma wata magana ake ba wannan ba. To tunda ba shi da shi, kaga kenan ko dai koya yayi a cikin jininsa ta hanyar amfani da gurbi da classification ɗinsa ya bashi na warrior, ko kuma wancan classification ɗin da ya gaya masa na Rune Master za su bashi gurbi guda biyu na acquired skills. To ko dai a nan ya koya, ko kuma ma ta wata hanyar ta daban ya amfani da ita, wataƙila ma ta hanyar zana hatimi. Yayin da Edad yake waɗannan tunane-tunane, lissafi yake yi, shin ya zaɓi fasahar Mind Shield ne yanzu da zai dinga kare kansa a yanzu, ko kuma ya bari ya je ya tambayi Dallas ya gaya masa yadda aka ya samu tasa, shi ma ya ƙoƙari? Idan gurbi ne na acquired skill, yanzu ya samu gurbi guda ɗaya, zai iya barinsa kawai saboda waccan fasaha. Ko kuma dai yanzu ya zaɓa, tun da yake akwai matuƙar yiwuwar fasahar da classification ɗinsa zai bashi za ta fi waccan ƙarfi da Dallas yake amfani da ita. Bai san lokacin da ya cije haƙora ba. A bayyane yake dai kusan koyaushe idan dai har zai zaɓi fasaha a ƙarƙashin fasaha ta classification na psychomancy, sai ya yi ciwon rai. Ji yake yi ko ma wacce ya zaɓa ba ƙaramar asara ya tafka ba. A ƙarshe dai kawai rufe ido ya kuma yanke shawara, babban abin da zai zaɓa kawai shine ya zaɓi fasahar Mind Read. Nan da nan Immortal Dice kamar dama Allah Allah take kai ya zaɓi raguwar ta turo masa allo. Fasahar ka ta classification ta psychomancy tana nan a fasaha ta psychomancy, ta kuma kai mataki na level 1 na secondary awakening. A halin yanzu kana buƙatar awa 200 ka tafi mataki na level 2. Ka kuma ƙaddamar da fasaha ta Mind Read. Kowane mataki guda ɗaya da za ka hau za ka samu free attribute points wanda za ka iya sa a komai guda biyu, intelligence point shi ma guda biyu, da kuma willpower guda biyu. Sannan kuma ka ƙara samun slot guda ɗaya na gurbi da za ka sa acquired skills. Zuwa yanzu ya samu gurbi guda biyu kenan ƙari. Dama amfanin mutum ya motsa zuwa awakening na gaba kenan. Kowane classification zai ƙara ba shi gurbi guda ɗaya. Kaga da farko tun da guda biyar ne ma yana da gurbi guda biyar. Yanzu kuma da yake motsa zai ƙara samun wasu guda biyar ɗin, saboda haka zai zama yana da acquired skills har guda 10. Edad ma yana ganin wannan shine babban bambanci da yake tsakaninsa da mutanen da ba su da classification da yawa. Ajiye tunanin psychomancy ya a gefe, ya juyo da hankalinsa kan fasaharsa ta classification na Dragon Breath. Yana daga cikin classification ɗinsa guda ɗaya tak da aka ce dole yana buƙatar ya cika wancan sharuɗa na samar da sinadarai guda 10, amma duk ragowar ba wani sharaɗi. Saboda haka Edad yana ji ya kamata a bashi fasaha ta musamman. Nan da nan ya tambayi Immortal Dice ta turo masa da fasahohin da suke ƙarƙashin wannan. Yana jin daɗin zaɓar fasaha na, amma kuma a cikin ransa ya san cewa ya kusa daina ganin su. Ba jimawa idan da bayanin da Dallas ya masa gaskiya ne, idan ya zo awakening, Immortal Dice ɗin ba za ta turo masa fasahohi da zai zaɓa ba, sai dai kawai ta bashi fasaha guda ɗaya. To amma dai yanzu tun da gashi ana bashi, gwanda ya amfani da damarsa. Ka ƙaddamar da fasahar Dragon Breath, ta faɗa matakin awakening na secondary. Za ka iya zaɓar kowane guda ɗaya daga cikin waɗannan fasahohi. Fasaha ta farko, Special Creation. Wannan fasaha kamar yadda sunanta ya bayyana maka, za ka iya amfani da ita ka buɗe tsakiyar abubuwa marasa rai.
Dukkan wani abu wanda yake da tauri kuma ba shi da rai, za ka iya zuba masa sinadari ka fafake cikinsa, cikin ya fi abin da ake gani a waje girma. Ta haka za ka iya samar da jakunkunan tsafi ka ringa siyarwa ko kuma ka ringa amfani da su. Duk lokacin da za ka ɗauki abu ko da dutse ne ka zuba wannan sinadari a ciki, cikin wannan abin zai ƙara girma ta yadda za ka iya ajiye abubuwa guda 10. Kuma duk level ɗaya idan ka ƙara za ka ƙara samun gurbi guda 10. Idan ka kai matakin level 10, ko da ɗan ƙaramin dutse ka ɗauka ka fafake cikinsa, za ka iya zuba abubuwa har guda 100 a ciki ka adana su. Farashi da kake buƙata ka samar da kowane abu na tsafi irin wannan life energy ne guda 50 kacal. Fasaha ta biyu, sunan fasaha Open Annihilation. Wannan fasaha za ka iya dinga amfani da ita kana zuƙar life energy na abokan faɗanka ta hanyar amfani da sinadari na Dragon Essence. Sannan kuma za ka iya samun kaso 10 na life energy ɗinsu gabaki ɗaya yayin da ka kashe su. Idan suna da life energy guda 100, in ka kashe su za ka iya samun life energy 10 daga jikinsu. Amma babu tabbas, ya danganta da gudunmuwar da ka bayar wajen mutuwarsu. Iyakacin ƙarfin gudunmuwar da ka bayar, iyakacin yawan life energy ɗin da za ka samu, amma dai ba zai wuce kaso 10 ba. Za kuma ka iya ƙaddamar da fasaha ta classification ta Dragon Essence. Bayan ka ƙaddamar da ita, tabbas za ka samu amfaninnika guda biyu. Na farko, kalarta ma za ta canja. Maimakon kore-kore yanzu da take da shi, koren zai ƙara ƙaruwa, zai koma kamar irin ciyawan nan ta can ƙarƙashin ruwa. Kai sani cewa farashin shi ma ba mai yawa ba ne, life energy kawai za ka dinga biya guda 55. Idan duk wannan guda biyun ba su yi maka ba, kana da dama. Wannan classification ɗin naka sunansa Dragon Breath, amma za ka iya juyar da shi gabaki ɗaya classification ɗin naka ya koma Dimensional Annihilation. Ainihin fasaha ka kenan ta farko da ka zaɓa, ya zama sunan classification ɗin naka ya koma sunan fasaha, fasaha sai ta ninninka ƙarfinta. Menene amfanin da za ka samu? Dimensional Annihilation class zai baka dama ka samar da wuƙa ko takobi na dindindin wanda ba zai ɓace ba daga sinadarin Dragon Essence. Za kuma ka samu dama da za ka yi amfani da sinadarai har guda biyu wanda ka adana su a cikin Dragon Dimension. A halin yanzu kawai kana amfani da narkakkiyar ƙasa ne. Zarar ka zaɓi wannan classification ɗin, za a ƙara maka wani sinadarin guda ɗaya, zama kana amfani da sinadarai guda biyu. Walƙiya kake so, iska kake so, ruwa, ƙanƙara, za a ƙara ma guda ɗaya. Yadda kake amfani da ruwa, narkakkiyar ƙasa, haka su ma za ka koma kana amfani da su. Ba ma wannan kaɗai ba, ƙarfin zuƙa da za ka dinga fincika abubuwa zuwa cikin duniyarka ta Dragon Dimension zai ƙaru da kaso 250. Ababe kaɗan ne za su iya ƙin shiga cikin wannan duniya idan ka kirawo su, ka kuma yi amfani da ƙarfi na Dragon Essence ka finciko su. Abin mamaki, farashin raguwa zai ƙara yi saɓanin ya ƙaru. Immortal Dice tana farin cikin bayyana maka cewa farashin kowane adadi na Dragon Essence da za ka samar zai koma farashin life energy ne guda 10. Ko da Edad ya karanta waɗannan, sai ya sake jin wani mummunan ciwon kai ya sake zuwan masa. Kowace fasaha a ciki babu wata fasaha ta zubarwa. Wani abu da ya fuskanta shine gashi dai wannan ne sai da ya cika sharaɗi, to amma kuma fasahohinsa su ne ba su da yawa. Fasahohinsa kuma sai sun fi na kowanne yawa. Bayan ɗan lissafi sai da ya fuskanci fa ba jimawa Immortal Dice za ta daina ba shi zaɓi a ƙarƙashin Dragon Essence. Akwai yiwuwar dukkanin fasahohin da suke ƙarƙashin Dragon Essence ɗin dama ba su da yawa. Ta Tunda yake da classification ne ɓoyayye, ba lalle ba ma akwai wani wanda ya taɓa amfani da wannan classification ɗin tunda aka ƙirƙiri wannan duniyar ta masa. Wani ɗan tunani da Edit ya fara yi, sai ya fara tunani cewa anya ma kuwa ba fasahohi ba ne ba wanda wasu mutanen suka samar da kuma wanda ita Immortal Dice ɗin ta samar. Immortal Dice ɗin take ba mutum zaɓi a cikinsu. Ai ba a daɗe ba akwai fasahar da ya ƙoƙarin ƙirƙira, kuma har ma aka ba shi dama ya sa mata suna, ga kuma kyauta da aka yi masa. Wannan tunane-tunane dai da sauri ya ture su a cikin ransa. Abu mafi muhimmanci shine ya zaɓi fasaha wadda za su yi taimakekeniya da ragowar fasahohinsa. Nan da nan ya fara lissafa ragowar fasahohin a ransa. Bayan ɗan lokaci ya sake juyowa ya kalli zaɓin uku da aka bashi. Babu fa wani mabuci izza a wannan duniya ko kuma wani mai bin dungeon wanda yana gani ga fasahar da zai samar da jakunkunan tsafi zai juya mata baya. Daɗin daɗawa, fasahohin da Edit zai amfani da su ya samar da jakar tsafi na musamman ne, saboda haka jakar tsafin za ta zama ta musamman. Ba ma haka ba, zai iya samar da jakunkunan tsafi, duwatsun tsafi, zoben tsafi, kusan koma me zai iya mai da shi zuwa jakar tsafi. Kowane irin sifa ne da shi zai iya juyar da shi zuwa jakar tsafi, kuma zai iya samar da iyakacin yawan wanda yake so. A rana zai iya samar da guda 1000 in yana so. Kawai jira zai dinga yi, life energy ɗinsa yana dawowa yana sake samar da wasu. Tsinke idan ya ɗauka a gefen hanya zai iya zama maƙudan kuɗi. Nan da nan ya fara lissafi akwai yiwuwar ba jimawa ya fi kowa kuɗi a duniya. To amma kuma duk kuɗinsa harbi ɗaya ne zai aika shi lahira ko kuma kaifin takobi guda ɗaya. Tabbas da a ce a duniyar da ya baro ne kuɗi sun fi komai muhimmanci, su suke juya komai. To amma kuma a nan izza ce ta fi komai muhimmanci. Ko kaɗan lissafin kuɗi ba ma ya tasowa. Amma dai duk da haka Edit yana son wannan fasaha. Yana son wannan fasaha. Banda haka ma fa faɗin jakar tsafin da zai dinga samowa ƙaruwa za ta dinga yi, yana yin gaba yana ƙara ƙaruwa. Nan gaba ma wa ya san irin jakar tsafin da zai iya samowa. Wataƙila nan da nan ya samar da irin waccan dungeon na zabuwa da ya je tarar da waɗancan bayi a ciki. Amma kuma duk da haka ya kasa ɗauke idanuwansa daga kan fasahar Open Annihilation. Fasahohinsa musamman wanda suka samu daga kan Lightning Elementalist da kuma fasaha ta Psychomancy, dukkaninsu fasahohi ne wanda suke buƙatar life energy mai yawan gaske, ba fa kaɗan ba ba, life energy mai masifar yawa, musamman ma fasahohin nan nasa na Psychomancy. Saboda haka abin da yake buƙata mafi yawa shine life energy. Ba wai don waɗannan fasahohi guda biyu ba su da amfani ba, ba kuma don ƙara wa fasaharsa ta Dimensional Annihilation wadda yanzu yake amfani da ita ƙarfi shi ma ba shi da amfani ba. A'a, sai don kawai cewa taimakekeniya ake so. Wata magana da ya gani a cikin wancan littafin ita ce akwai lokuta da ga mai classification ɗaya ko biyu ya yi nasara akan mai classification uku. Wani lokacin mai classification ɗaya ya nasara akan mai classification guda biyu. Dalilin da mai littafin ya bayar shine idan dai har kowane classification ɗinka yana zaune ne da gindinsa ba sa taimakawa juna, to a ƙarshe babu abin da zai faru sai rage ma ƙarfi da za su. Saboda wancan mai classification ɗaya ba shi da nauyi da yawa, nan da nan sai ya ɗaga classification ɗinsa zuwa awakening na gaba, kai kuma kana nan a maƙale saboda nauyi biyu ne. A ƙarshe sai ka ga idan classification ɗin naka ba sa taimakekeniya da juna, ba za ka iya kamo shi ba. Saboda haka yanzu babu wani zaɓi da Edit zai yi wanda zai taimaka wa waɗancan classification ɗin nasa guda biyu ya zama suna aiki da juna in ba ya zaɓi Open Annihilation ba. Eh, tabbas yana gani cewa Dimensional Annihilation wajen amfani huɗu ta baya, ga ƙarin zuƙa, ga ragin farashi, ga shi kuma in ya samar da wuƙa Ta dindindin ce, ba za ta ɓace ba, zai ta amfani da ita. Su ma wuƙaƙen zai iya siyar da su idan yana so, duk da yake ba lallai su yi aiki a hannun wani ba. Amma dai duk da haka wuƙa ce ta dindindin. Ga kuma wani sabon sinadari za a bashi, kai amfaninnikan ma sun fi huɗu. Amma kuma dai duk da haka in ya zaɓi wannan ba za su zama suna taimakekeniya da ragowar classification ɗinsa ba. Zai iya faɗawa wancan bayanin da ake. Ya ajiye zuciya. Mu haɗu a karatu na gaba.